Wannan labari ne mai ƙarfi muke kawo muku yadda take kasancewa yau, inda muka shiga Nijar ɗin kamar yadda kuke gani a hoto, wato shugaban ƙasar wato Nijar Darmi Abdulrahman Tchiani ya gana da kwamitin ƙwararru wato kan haƙar uranium. Kamar yadda kuke ganin su, gasu yau ne aka tattauna akan yadda za a ɓullo wa wato haƙar uranium ɗin, yadda za a ci gaba da haƙar uranium, inda ya gana da su, wato inda a yau ya karɓi baƙuncin wato kwamitin ƙasa na ƙwararru da ke duba tasirin haƙar uranium a ƙasar. Taron ya gudana ne a yau, inda aka yi shi a gaban mambobin CNSP ƙarƙashin jagorancin Farfesa Radani Adamu. Lallai wannan abin burgewa ne kuma abin a zo a faɗa ne, abin mu zo mu ma mu yaɗa a kafafen sada zumunta irin ci gaban da ake samu kan haƙar uranium yanzu a Nijar. Tuni an yi nisa, an samu ƙwararru waɗanda aka yi training ɗinsu kuma 'yan ƙasa, ba wai 'yan haure ba ko kuma Turawa da ake turo su wato su zo su yi irin abubuwan da suka ga dama, su ibi na iba, su saci na sata, su fita da shi, su yi duk abin da suke so su. Wayannan 'yan ƙasa ne waɗanda aka yi training ɗinsu aka tura su waje, ga su nan su ma yanzu sun je sun koyo yadda ake yin harkar, kuma ga shi ana yin harkar haƙar uranium ɗin a ƙasa. To wannan shine ake kira kishin ƙasa, ba wai kaga ƙasa ta je ta gayyato wata ƙasa ba ta dinga sarrafa wato ma'adananta da kuma sauransu. Lallai wannan yunƙuri na Darmi Abdulrahman Tchiani yunƙuri ne na a duba a gani, kuma ga shi nan ana ganin alfanun irin abubuwan da suke zuwa na yau da kullum. To masha Allahu, masha Allahu, duk ɗan Nijar ya kamata ya ji daɗin wannan abun, musamman ma ya yi sharing ɗinsa kuma ya yi mana like, saboda like ɗinku shine zai ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku rahoto kai tsaye, ba sai an zo an baka labarin irin abubuwan da suke faruwa ba, kai za ka ba da labari. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu a Nijar ɗin, inda yau wato Tarmi Abdurrahman Tchiani ya karɓi baƙuncin waɗannan mutane waɗanda a yanzu su ne ƙwararru, sun kuma ƙware a harkar haƙar uranium. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muke bayarwa? Wace shawara za ka bayar? Kuma ya kake ganin za a yi? Maybe kana da wata shawara kai da kake bayarwa, kuma wani fata za ka yi musu na a ci gaba da wannan harkar ta haƙar uranium har a kai gaci, saboda lokaci ne na ceton ƙasa, lokaci ne kuma na aiki. AMD TV Hausa ta kuci.